Mutanen Nijar, godiya da Allah ya kamata ku yi a wannan lokacin. Wannan damar da kuka samu ita ce sama daga ƙasa 40 a Afirka wallahi suna nema ba su samu ba. Amma yau ana so a yi amfani da wasu daga cikinku domin ku mai da ƙasarku baya. Wannan abin ya ja jikina ya sanyi sosai. Ɗan Nijar da ɗan Nijar yau wai suna cece ku ce a kan yare da aka sa wanda za a dinga koyarwa da shi saboda sauƙaƙa al'amurra da ci gaba. Lokacin da aka sa Faransancin nan, shekara nawa aka ƙaƙaba maku yaren da ga wahalar koyo, ga ba irin ku ɗaya ba, ba nahiyar ku ɗaya ba. Sai yanzu an ce ga yare wanda za ku yi, saboda shi ne har kuke zagin junanku, har saboda shi ne kuke son ku raba kanku. Ƙasashe da yawa an yi amfani da su ga abu kaɗan an raba masu ƙasa, yau suna da na sani. Ku je ku ga irin ƙasashen da aka raba ma kai. Wannan yare ne fa aka kawo, da da aka yi ta yi maku amfani da Faransanci fa shekara kaza. Saboda wannan yare da aka kawo, wai dalilin shi za a raba kan al'umma. To wallahi 'yan Nijar, muna ƙara tuna muku, kada a yi amfani da ku a cutar da ƙasarku. Ƙasarku ta ɗauki saiti. Duk wani ɗan Afirka, kai ba ɗan Afirka ba, hatta Turawan da ke kishi suna cewa Nijar ta ɗauki hanyar ci gaba. Yanzu Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da Afirka take burge ƙasa a duniya, yadda economic ɗinta ke ɗagawa, yadda yau Nijar take alfahari da tsaro, yadda aka sa ta hali yanzu take ɗagowa. Amma saboda yare kawai wai kuna son ku mai da kanku baya. Saboda yare, an ɗauki yare kaza an ce shi za a koyar. Dan Allah ku yi ma kanku ƙiyamar laili. In kuka mai da kanku baya, wallahi har yanzu maƙiyan nan da suke ƙin ku ba wai bari suka yi ba, kun fi ƙarfinsu ne, kuma in suka samu wannan damar wallahi za ku yi da na sani. Mu da tsakaninmu da ku shawara da soyayya ta alkhairi ce. Ku dawo ma hankalinku, masu wannan zagi su buɗe live suna zage-zagen nan, ku dawo ma hankalinku wallahi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Ithnaini, yau Litinin ce, landi 23 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 21 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, tabbace haƙiƙan kamar yadda kuka ji bayani daga wannan bawan Allah ɗan ƙasar Najeriya, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, kuma ya yi nasiha gwargwadon nasiha na matsayinsa ɗan uwa musulmi, maƙwauci, yare ɗaya, al'ada ɗaya. Wannan problem ko in ce wannan mas'ala, ina ji mutane suna cewa daga cikin 'yan Nijar akwai wanda dare da rana suke kafa live and direct ko mubashara, su kafa salulin nan su cikin yanar gizo na TikTok, suna lalakun magunguna akan ƙabilanci, yare. Wannan ƙabila ta ce ma wannan ƙabila kaza, wannan ƙabila ta ce ma wannan ƙabila kaza. Wannan ba shine ya kai Nijar matsayin wannan ba, 'yan uwa musulmi. Kwata-kwata bai dace ba matsayinmu musulmi mu dawo muna magana akan yare. Kowane yare ne ma aka zaɓa aka ce shine za a yi amfani da shi, ai ba an rena sarwar yaruka na ba, ko kuma an ce ba za a amfani da su ne ba. Fazkuru ni'imatallahi alaikum. Ku tuma ni'imar Allah akan ku, 'yan uwa musulmi. Yaya za mu yi mu dawo abin da ba ɗabi'an mutanen Nijar ba, ba halinku ba, ku dawo kuna kafa live, kuna zage-zage tsakanin 'yan uwanku? Nijar, wane na zai dawo wa ya hidda kan shi ya ce shi ƙabila shi kaza ba ta auri ƙabila kaza ba?
A gidanku kai in baka armi wata ƙabila ba, cikin gidanku sai an samu wasu sun auri wata ƙabila. Ya za a yi mu dawo muna magana ƙabilanci ko yare? Addinin Musulunci ma ya hana haka. Saboda haka kamar da kuka ji wannan bawa Allah ya yi bayani, ƴan uwana musulmi, mu dawo bisa ga turba madaidaiciya, mu san da mu musulmi ne, kuma mu san da Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar Nijar, ya taimaki shugabanninmu, kuma wallahi Allah zai ci gaba da taimakon mu muddin ba mu butulce masa ba. Yi ma Allah butulci shine baya an ji daɗi an ci nasara akan wasu hanyoyi waɗanda Allah ya haramta, shine ƙabilanci. Wallahi ƙabilancin nan bai da alkhairi a cikin rayuwa. Ƙabilancin nan bai da alkhairi a cikin al'umma. Ƙabilancin nan, kalma ta ƙabilanci, tsananin muninta ya kai munin da teku guda bakwai da Allah ya kewaye duniya da su, da za a ɗauko kalmar ƙabilanci a tsoma ta a cikin waɗannan teku guda bakwai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ruwan ba za su shayu ba saboda ɗacin kalma. Wannan ko ya samu na lokacin da Bilal bin Rabah ya yi kiran sallah, sai wani balarabe mai dogon hanci ya ga shi Bilal baki ne, gashi ya iya kiran sallah, ya iya kaza, sai ya zage shi ya ce kana shi dan baka. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawowa, ran Annabi ya ɓaci. Sahabbai suna gane Annabi bai ji daɗi ba daga huskarsa tana canzawa. Aka ce ya kwaɗo ya done hancinsa ga ƙasa yana murkakawa yana cewa wallahi ba zan ɗage huskata daga ƙasa ba sai kasa ciyarka ka dangwale dogon hancin da ya jawo mini ƙabilanci. Kaga su Bilal da suke bayan Allah na nagari yarda Allah suke nema, sai ce ni ba zan ɗora ƙafata ba bisa ga huskar da ke wa Allah sujada, da haka tashi na yahe maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya ya ji daɗi. Sa'an na ya ce ma wannan bawa Allah, wallahi wannan kalma da ka furta ta ƙabilanci, teku guda bakwai da Allah ya kewaye duniya da su, da za a ɗauko ta a tsumbula ta a ciki, wallahi ruwan ba za su sha ba saboda ɗacin kalma. Yanzu ƙabilanci za mu dawowa a Nijar, ba za mu tuna ni'imar Allah akan mu ba, ba za mu tuna lokacin da turawan mulkin mallaka suka so su kaskantar da ƙasar Nijar ba, ba za mu tuna lokacin da ECOWAS da sauran ƙasashe na Afirka suka game ma Nijar kai, suka ce za su zo su yaƙe ta, za su kashe kowa, su ɗauki mulki su ba da ga wanda suka so. Ba za ku tuna ni'imar Allah akan ku ba. Ba za ku tuna lokacin da wasu karnan farautar turawa, karnan farautar 'yan siyasa suke furtawa da bakunansu a mace su, a tsananta musu sai sun gudu sun bar ƙasar Nijar. Ba za ku tuna ni'imar Allah akan ku ba. Yau ga su Allah ya kaskantar da su, yau ga su Allah ya kumetar da su, yau ga su Allah ya tozartar da su, yau ga su Allah ya nuna musu shine Allah. Duk abin da ba Allah ba ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Ba za ku tuna wannan bayan uwa musulmi 'yan Nijar? Za mu dawo akan magunguna na ƙabilanci. Muna kafa laibu, muna zage-zagen junanmu, muna aibanta junanmu. Matsayina Bahaushe ko ba adare, eh an zo gidana sai iske buzuwa zamne. Matsayina Bahaushe ba adare, an zo gidana sai iske Bafulatana. Matsayina Bahaushe ba adare, an zo gidana iske Bazabarma. To menene an kai? Ina ƙabilanci yake a Nijar? Saboda haka kar ku yarda turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa su laɓe ga wannan su yi amfani da ku domin cimma manufarsu. Wannan babu shi a ƙasar Nijar, kuma wallahi in kuka yarda sun ka kawo muku shi, sun kawo muku shi na don su ci galaba a kanku. Da haka ku zub da makamman faɗa, mu dawo mu haɗa kai, mu yafe mu juna, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Hasken nan da muke gani ga ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da bayyana da hasken ƙasar Nijar. Nasarar ɗin da muke gani ga shagurorinmu, ga ƙungiyarmu ta AES, ga shugabanninmu na Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General Darme, President de la République du Niger, mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya ci gaba da taimakonsu, Allah ya ci gaba da kumyata maƙiyansu, Allah ya ci gaba da daidaitar da maƙiyan ƙasar Nijar. Ba mu koma ganga ba saboda mun ji daɗi, mu koma muna jifar junanmu da lalakun kalmomi, wanda wallahi wannan wasu na daga cikin munafukan karnan farauta 'yan siyasa suke laɓewa ganga da sunan ƙabilanci, amma siyasa suka yi ma yaƙi wallahi, domin babu ƙabilanci a Nijar.
Da haka in kunne ya ji jiki ya tsira. Ƴan uwa musulmi, mu dawo akan turba madaidaiciya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar, alkhairinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da ni'imarka da ruwan sama masu albarka da abinci mai albarka da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da farinka da rashin lahiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka ɗaukake sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da karnan farauta mawaka da karnan farauta malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar domin mayar da ƙasar Nijar baya. Allah ka tsare mu daga makircinsu, Allah ka tsare ƙasar mu daga makircinsu, Allah ka tsare shugabanninmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.